Na tsawon kwanaki 5 kenan Iran da Isra'ila na musayar wuta a tsakaninsu. Mutane na ta mutuwa Iran da Isra'ila, wanda abu ne da kwata-kwata bai kamata a ce yana faruwa ba. Amma a yanayi na kare ƙasa, sadaukar da rai abu ne da ya zama dole ko da ba a so, yayin da asalin manyan 'yan wasan ke ɓoye da su da iyalansu a ƙarƙashin ƙasa. A maganar da ake da birnin Tel Aviv na Isra'ila ya zama dandalin sauke hajar rokokin Iran, inda suke ci gaba da sauke musu rokoki na ballistic haɗi da jirage marasa matuƙa. Haka ita ma Isra'ila na mai da martani a duk inda ta samu a ƙasar Iran, har ma suna barazanar kashe jagoran musulunci na Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Wannan rikici abu ne da ake fatan ganin ƙarshen sa kafin ya kai wani ƙazamin mataki. To a cikin shirin namu za mu duba wasu abubuwa guda uku dangane da wannan yaƙi. Na farko, a wani hali ake ciki, waye yake shan wuya, waye baya sha? Na biyu, shin Isra'ila so take ta sauya gwamnati a Iran ne, domin alamu sun nuna hakan? Na uku, tsakanin waɗannan manyan 'yan wasa guda biyu, waye fi ƙarfin makamai na zamani, sojojin ruwa da sama da na ƙasa? Sannan idan yaƙin nasa ya ƙazamce, ya sakamakon zai kasance? Sai ku gyara zama domin jin cikakken bayani. Na tsawon shekaru Gabas ta Tsakiya ta sha fargaba karon waɗannan ƙasashe biyu, Iran da Isra'ila. Sun ajiye yaƙin yanar gizo a gefe, babu amfani da ƙungiyoyin ƙawance, an fuskanci juna gaba da gaba. Kuma shakka babu ya kasance mai munin gaske kamar da kowa ya tsammani. Jiragen yaƙin Isra'ila na ta Safa da Marwa daga Isra'ilan zuwa Iran suna sauke bama-bamai, yayin da rokokin Iran na ballistic ke taya da zango a ƙasar Isra'ila, musamman a babban birnin ƙasar Tel Aviv. Sai dai abin damuwar a nan shine fararen hula suke biyan farashin komai. Dama a ce abin zai tsaya tsakanin 'yan wasa a yaƙin, to da da sauƙi, amma waɗanda ba su ji ba su gani ba suke biyan babban farashin kowane yaƙi. Shugabanninsu na yanke hukuncin ƙaddamar da yaƙi ba tare da yawunsu ba, duk da cewa wasu na goyon bayan faɗan. Yau take rana ta biyar ta musaya hare-hare tsakanin ƙasashen biyu. Faɗan ya fara ne a ranar Juma'a. Ga wanda ba sani ba, Isra'ila ta kai hari cibiyar nukiliyar Iran Natanz tare da kashe wasu manyan shugabannin sojin Iran haɗi da manyan malaman kimiyyar nukiliyar ƙasar. Da fari dai Iran ta yi mamaki domin bata san daga ina harin ya zo ba, ba ta da masaniya a kai. Abin ya zo musu ne bagatatan. Amma zuwa daren ranar Juma'a da suka dawo hayyacinsu, dama can suna da shiri a ƙasa, suka fara harba rokoki a matsayin martani. Kuma tun daga wannan dare duk daren Allah sai sun harba rokoki na ballistic kan ƙasar ta Bani Yahudu. Tun daga ranar Asabar, Lahadi, Litinin, yau Talata ma muna sa ran za su kai wasu. To yanzu za mu duba ayyukan sojin Iran kafin mu koma kan na Isra'ila, amma ina son masu kallo su sani cewa duk abubuwan da zan faɗa ba ƙaƙe ba ne, ba wai abu ne da na ƙirƙira, babu son zuciya a ciki, abu ne da muka zauna muka yi bincike, muka gano, muka dubi yanayin da ake ci a ƙasa kafin mu zo mu sanar da ku. Babu ta yadda za a yi mu faɗi abin da ba shi ba domin wai muna goyon bayan Iran. Tabbas don musulmi dole ne ya goyi bayan ɗan uwansa musulmi. Amma a yanayin irin wannan dole ne a sanar da al'umma zahirin al'amari don su san halin da ake ciki. Zuwa yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta harba rokokin ballistic kimanin 370 kan ƙasar ta Bani Yahudu, haɗi da ɗaruruwan jiragen yaƙi marasa matuƙa da ba a da tabbacin adadin su. 40 daga cikin waɗannan rokoki sun harba su ne a daren jiya Litinin. Fayafayen bidiyon da dama sun nuna rokoki na ta shawagi a sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya suna sauka Isra'ila. Zan kuma saka muku faifan bidiyon a shafin mu Telegram, link na ƙasan comment section. Yankin da Iran ta fi kai hari a ƙasar Isra'ila shine arewaci da tsakiyar ƙasar. Da safiyar jiya Litinin Iran ta kai hari tashar jiragen ruwan Isra'ila da ke Haifa, wanda ta nan ne kaso 30 cikin 100 na kayayyakin da Isra'ila take sayowa daga waje suke sauka. Haka sun kaddamar da hari wani yanki ana ce da shi Tamara da ke arewaci, birnin Tel Aviv da cibiyar ayyukan gwamnatin ƙasar Isra'ila. Sun kai hari Bat Yam da ke tsakiyar Isra'ila, haka Rehovot ita ma a tsakiyar ƙasar Isra'ila. Hotuna da bidiyoyi sun nuna yadda rokokin na Iran ke ta sauka akan gine-gine a ƙasar, duk da cewa makaman kare sararin samaniyar su na tara wasu daga cikin rokokin. Mazauna ƙasar na ta gudun tsira zuwa wasu ƙasashen, waɗanda ba su da gurin zuwa kuma suna ta zuwa ɓoye ƙarƙashin ƙasa, wato bunkers. A cewar rahotanni zuwa yanzu sama da mutane 24 ne suka rasa rayukansu a Isra'ila, sama da 500 sun yi mummunan jikkata rai a hannun Allah. A koda yaushe Isra'ila na kuranta makaman kare sararin samaniyar su. Da haka me ya faru a wannan karo, me ya same su? Gaskiyar magana ita ce babu wata na'ura da a koda yaushe za ta riƙa aiki a daidai, dole sai ta riga bayar da matsala lokaci zuwa lokaci. A cewar rahoton, makaman kare sararin samaniyar Isra'ila sun iya cimma nasarorin baro kaso 90 cikin 100 na rokokin Iran. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta kalubalanci wannan magana. Sun ce idan har suka harba rokoki 100, to 10 daga cikin su sai sun sauka inda ake so. Wannan ita ce dabarar da Iran take amfani da shi. Sun san da waɗannan makaman kare sararin samaniya, yasa suke harbawa da yawa domin ta dabarta musu hankali. Wannan shine halin da ake ciki. Da yammacin ranar Asabar kuma shugaban ƙasar Iran ya saki wani jawabi. Yana mai cewa bai da shirin faɗaɗa wannan yaƙi, amma idan har Isra'ila ta ci gaba da tunzurawa, martaninsa zai kasance mai muni da haɗarin gaske. Kusar wannan.
Ba mu da wata niyya na faɗaɗa wannan yaƙi, amma kuma kamar yadda kuka sani, dakaranmu na IRGC masu ƙarfi da mutanenmu sun nuna wa duniya ƙarfinsu da martani. Idan suka ci gaba da ƙoƙarin tunzurawa, martaninmu zai kasance mai zafi, rayukan mutane da dama waɗanda ba su ji ba su gani ba za su salwanta.
سخت‌تر و شدیدتر خواهد بود.
Yanzu kuma bara mu dawo mu duba martanin da Isra'ila ke mayarwa. Isra'ila ta mai da hankalinta ne zuwa wurare uku a Iran: cibiyar nukiliyar su, makaman karan samaniya da manyan jami'an sojin ƙasar. A ranar Asabar Isra'ila ta sanar da cewa suna da damar shiga sararin samaniyar Iran daga yammacin Tehran duk inda suke so, wanda hakan ke nufin cewa sun iya ganin bayan makaman kare sararin samaniyar Iran da ke wannan ɓangare. Da haka jiragen yaƙin na Isra'ila za su gudanar da ayyukansu hankali kwance ba tare da fargaba wani abu zai iya baro su ba. Kuma tun daga wannan lokaci mun shaida hare-hare da dama da Isra'ila ta kai wannan ɓangare. A shekarun jiya jiragen yaƙin Isra'ila kimanin 50 ne suka shiga Iran ta wannan guri, inda suka yi wa wurare 100 hari da haɗa da ma'ajiyar makaman Iran, wuraren ajiye makaman kare sararin samaniya na bayan benci, har ma da headquarter ma'aikatar tsaron Iran. Isra'ila ta sauƙi wasu daga cikin fayafen bidiyon hare-haren, su ma zan saka muku su a shafin man Telegram. Shakka babu kowa na ji a jikinsa a wannan musayar wuta. Isra'ila na ta rasa mutane ga ta karamar ƙasa. Iran na rasa makamai da shugabannin soji. Shawara ita ce gurguntar da manyan masu yanke shawara a Iran. Ta ɓangaren fararen hula kuma, rahotanni sun tabbatar da cewa sama da mutane 200 ne suka riga mu gidan gaskiya a Iran, sama da 200,000 sun jikkata. Amma na san wasu za su yi tambaya cewa shin me yasa mutane a Iran suka yawa, ta ɓangaren Isra'ila kuma waɗanda suka mutu suka yi kaɗan? Iran ta fi Isra'ila cunkoson mutane, hasali ma ta fi ta girma. Haka Iran ba ta da wasu maɓoya ƙarƙashin ƙasa da mutanenta za su je su ɓuya kamar yadda Isra'ila take da su, wato bunkers. Bugu da ƙari, Iran ita kaɗai ke kare kanta, yayin da Isra'ila ke samun tallafin Amurka da wasu ƙasashen Larabawa. Suna taimakawa wajen ɓaro rokokin Iran kafin su kai ƙasar Isra'ila. Abubuwan da wasu ƙasashen Larabawan suke sun bayyana shi a matsayin cin mutuncin addinin Musulunci da kuma cin fuska ga 'yan uwansu. Da haka yanzu tambayar ita ce, me zai faru gaba? To hakikanin gaskiya dai da dama ya dogara ne da ƙasashen duniya. Isra'ila na fatan Amurka ta shiga wannan faɗa domin ganin bayan Iran, yayin da shi kuma shugaban ƙasar Donald Trump ba shi da wannan ra'ayi. Burin shi shine cimma yarjejeniya da Iran. Domin idan har Amurka ta shiga wannan faɗa kai tsaye, in ba a kai zuciya nesa ba, za mu iya cewa farkon yaƙin duniya na uku ne ya zo. Domin ƙawayen Iran ba su zauna suna kallo ba ana mata cin kashi. Kuma shakka babu hakan zai lalata tattalin arzikin duniya, shi ya samu ƙasashen duniya da dama suke fatan wannan musayar wuta ta dakata haka. Sai dai shin ƙasashen biyu za su yarda kuwa? Ta ɓangaren Iran dai ta iya yiwa an kashe mata manyan kwamandodin soji, amma kan bai hana su harba rokoki ba. Hasali ma a cewar rahotanni ko kaso 1 cikin kaso 100 na rokokinsu ba su harba ba. Akwai kimanin 3,000 a shirye bayan waɗanda ke ɓoye. Da haka abin da za mu iya cewa a nan, abin da zai iya dakatar da waɗannan ƙasashe biyu kawai shine cin galaba akan ɗaya. Da haka sai dai ku dage addu'a ga wanda kuke goyon baya. Abin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da nanata shine dakatar da Iran daga mallakan makaman ƙare dangi na tsawon shekaru, abin da suke kafa hujja da shi kenan. Amma kuma da za ku buɗe kunnuwa ku saurari kalaman Netanyahu a koda yaushe, za ku ji wani abu a ciki: ƙoƙarin sauya gwamnati a ƙasar Iran, kawo ƙarshen Ayatollah, kawo ƙarshen jamhuriyar musulunci tare da gina sabuwar ƙasar Iran. Madaukin mutanen da Isra'ila ta kashe wa Iran a matsayin misali, da fara sun kashe manyan shugabannin soji tare da malaman kimiyyar nukiliya da dama. Sannan Netanyahu ya saki jawabi, amma a maimakon ya jawabinsa kai tsaye ga shugabannin Iran, sai ya kai tsaye zuwa ga al'ummar ƙasar, yana mai gaya musu cewa lokaci yayi da ya kamata su tashi domin neman 'yanci.
Islamic regime which has oppressed you for nearly
Gwamnatin musuluncin da ta matse muku lamba na tsawon shekaru 50 sun yi barazanar ganin bayan ƙasa ta Isra'ila, kuma babban manufar wannan aikin soji na Isra'ila shine kawar da wannan barazana, kama daga barazanar nukiliya zuwa rokokin ballistic. Kuma a yayin da muke cin manufofinmu, sharan hanya ce muke a gare ku kuma ku cimma naku manufar, wato 'yanci.
For you to achieve your objective, which is freedom.
Netanyahu dai bai tsaya a nan ba, ya sanar da wani shiri nashi na kashe shugaban kolin Iran, ko kuma in ce jagoran musuluncin Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Amma kuma ba su zarce da wannan shiri ba, domin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ki amincewa da shirin. A cewarsa baya ganin ta a matsayin shawara mai kyau. Wannan kadai ya isa nuna mana cewa ba dan ƙasar Amurka na hana Isra'ila wasu abubuwan ba, abin da za su aikata wa Laraba hankali ba zai ɗauka ba. A wata hira da aka da shi Netanyahu a gidan jaridar Fox News, an tambaye shi dangane da shawarar sauyin gwamnatin Iran, ga abin da ya ce, ku saurara.
Be the result because the Iran
Wannan sakamako saboda gwamnatin Iran ta galabaita ne. Ina tunanin yanzu abubuwa biyu suka rage mata: shirin mallakar makamin kare dangi, kera rokokin ballistic. Waɗannan su ne abin da Iran ɗin ke da shi, kuma ba su da mutane, domin kaso 80 ba sa goyon bayan su. Sun kashe su, sun zalunce su na ɗan shekaru 46, yanzu kuma suna kiran 'yanci.
Theological
Da haka Netanyahu ya buga wata babbar caca ne. Wannan wuta da ya kunna yana so ta kai ga tayar da babbar zanga-zangar adawa da mulkin Ayatollah ko kuma a samu juyin mulki a ƙasar. Amma kuma maganar gaskiya ita ce wannan babbar caca ce mai haɗarin gaske. Sannan wannan ba shi ba ne karo na farko da Iran ke fuskantar ire-iren wannan tashin hankali. Tun daga shekarar 1979 wannan gwamnati ta tsallake yaƙe-yaƙe da dama, yaƙi da Iraki na tsawon shekaru 8. Na kawo muku cikakken tarihi dangane da wannan badakala tasu. Sun fuskanci takunkumai da dama na ƙasashen yamma na tsawon shekaru aro-aro, ga kisan kai, harin yanar gizo, manyan gangami da zanga-zangar adawa. Abun ma ba shi kirgwa, amma har yanzu ko gezau. Mu ɗauki zanga-zanga shekarar 2025 a matsayin misali. Zanga-zanga ce ta nemar wa wannan matar Mahsa Amini 'yanci bayan da 'yan sanda sun kashe ta sakamakon kin sanya hijabi ko kuma an ce gashin ta ya ɗan fito. Wannan al'amari ya girgiza duniya matuƙa, abu ne da aka sa ran zai iya kawar da gwamnatin Iran, sai dai duk da hakan sun iya kawar da wannan ƙalubale. Da aka tabbata al'ummar ƙasar Iran suna cikin fushi, ga takunkumai sun yawa, tattalin arziki ya lalace, amma duk da hakan ba sa ganin wannan a matsayin lokacin da ya dace su miƙe tsaye. Duba da bama-baman da Isra'ila ke saukewa a ƙasar, ta ne kuke tunanin za su saurari abin Netanyahu ke faɗi? Sun gwammace su yi ta mutuwa domin nuna goyon baya ga ƙasar su. Amma a misali ma a ce hakan ya aiki, an samu sauyin gwamnati a ƙasar, wa kuke ganin zai jagoranci ko kuma cewa kuke ganin zai maye gurbin Ayatollah? Tambaya ce da bata da amsa. Dalili, ƙungiyoyin adawa Iran suna da yawan gaske, kansa ba a haɗe yake ba. Akwai wannan mutum mai suna Reza Pahlavi, ɗa ne ga tsohon sarkin ƙasar Iran Shah wanda aka kifar. Sannan a gefe akwai wata ƙungiya ana ce da ita MEK, Mujahideen Khalq, ƙungiya ce ta musulunci da ke son kawar da gwamnatin Ayatollah. Sun taɓa haɗa kai da Saddam Hussein, haka suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Amurka, amma kuma al'ummar ƙasar ba sa son su. Sannan akwai ƙungiya ta 'yan neman sauyi da ake lakani da reformist a turanci, su ma suna adawa, sai dai ba su da ƙarfi. Akwai ire-iren su da dama a ƙasar Iran, amma kansu ba a haɗe yake ba, kuma kowanne da muradin shi na daban wajen kafa sabuwar gwamnati a ƙasar. Da aka shakka babu, idan a yau aka kifar da gwamnatin Iran, za a sha wuya kafin a samu wanda zai iya tsayawa tsayin daka ya mulki ƙasar. Kila ma hakan ya kai ga yaƙin basasa. Iran ƙasa ce mai ɗauke da mutane kimanin miliyan 90. Idan har aka wargaje ta, abin zai shafi kowa a yankin. Ku dubi abin da ya faru da ƙasar Siriya, al'ummar ƙasar sun daga fita da ƙasar su domin zuwa wasu ƙasashen Larabawa. Hakan ya addabe su kuma ya kalubalanci tattalin arzikin su. To Iran ta fi girman ƙasar Siriya har sau 10. Idan har wani abu makamancin irin wannan ya faru da su, har Netanyahu ba zai tsira ba. Da haka ta iya yiwa Netanyahu ya buga cacarsa kan sauyin gwamnati a Iran, amma abu ne da zai iya shafar kowa a yankin. Domin kawar da gwamnatin wani abu ne mai zaman kansa, haka samun magaji wani abu ne mai zaman kansa. Da haka barin Ayatollah kan karagar mulki shine mafi alkhairi ga zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Mutane da dama suna tambayar cewa shin a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu waye yake da ƙarfin makamai, waye yake da makamai na zamani, sannan idan yaƙin nasa ya tsanani wace barna za su iya yi? Da fari da Iran ta kasance ƙasar da tafi kowace ƙasa a yankin tarin rokoki masu linzami, yadda Isra'ila ta kasance ƙasa ko kuma ce ƙaramar ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya, domin dukkan makamanta mallakin ƙasar Amurka ne, makamai ne na zamani a duniyar fasahar mu. Da haka anan waye fi sanin makamar yaƙi? Bara ne muku kwari-kwari. Idan aka zo filin daga, abinda kowa ke fara tutiya da shi shine yawan sojoji na ƙasa. Iran na da sojoji 610,000 a bakin aiki, na bayan benci 350,000, ga kuma 'yan sa kai kimanin 220,000, yayin da Isra'ila ke da sojoji 170,000 a bakin aiki, na bayan benci 465,000, babu 'yan sa kai. Sojojin dukkansu sun kasance tsakakure da suka samu isasshen horo. Idan muka dawo ta sama kuma, ƙasashen biyu sun bambanta a nan gurin. Iran na da jimillar jiragen soji kimanin 551, yayin da suke jiragen yaƙi wato fighter jet kimanin 188, kuma mafi yawancin su tsofaffi ne tun na zamanin sarkin Sha. Isra'ila na da jimillar jiragen soji guda 600, suna da fighter jet 240, amma ta iya yiwa Isra'ila na jirage na zamani, sai dai idan aka zo ɓangaren rokoki ba ta a lissafi. Iran ba tsarar ta bace a wannan fanni, ko kuma in ce a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Iran na da sufurin rokoki kala-kala, akwai wanda ake kira da Ahmad, Shabab, Fateh, Gandir da Sajjil. Waɗannan su ne wanda duniya suka fi sani, amma akwai su da dama da suka kasance ajiye. Kuma daga cikin waɗannan rokoki akwai wanda za su iya tafiyar nisan kilomita 2,000. Duk inda abin hari yake a nisan kilomita 2,000 za su iya kaiwa can. Sai dai kuma Isra'ila tana da wani makari da ya kasance sananne a duniya, wato Air Defense System, makamin kare sararin samaniya. Suna da su hakala uku, akwai Iron Dome, David's Sling da Arrow 2. Su ne suka lallaɓa sararin samaniyar Isra'ila. Haka ita ma Iran ɗin tana da nata, amma wasu tsofaffi ne, sai dai ta sabunta ta hanyar sayo sabbi da ƙasar Rasha kamar wannan da ake kira da S-300, haɗi da waɗanda suke kera a cikin gida da ake lakani da Bawad 373.
Haɗi da wani da ake kira da Karatuddin. Duk waɗannan makaman kare sararin samaniya ba wai duka har-haren suke tarewa ba, daga na Iran ɗin har na Isra'ila. Ta ɓangaren tankokin yaƙi kuma, Iran na da kimanin 713 tare da motocin soja 65,000, yayin da Isra'ila ke da tankoki 1,300, motocin soja 35,000. A ruwa, Iran na da jiragen submarine waɗanda ke nutse a ƙarƙashin ruwa guda 25, yayin da Isra'ila ke da guda biyar kacal waɗanda ke aiki da maganaɗisin nukiliya. Ta ɓangaren kuɗaɗen da ake kashewa akan tsaro kuma, Isra'ila na kasa kaso 13 cikin 100 na GDP ɗinsu, wanda ya kai kimanin dala biliyan 30, yayin da Iran ke kashe dala biliyan 15 kawai. Da haka a nan mun san wanda ya fi ƙarfi. Iran ba tsarar Isra'ila ba ce, ba don Amurka ba, a cikin 'yan mintuna za ta iya ganin bayan Isra'ila, za ta iya shafe ta a doron ƙasa. Bangaren barnar da waɗannan ƙasashe biyu za su iya yi idan yaƙi ya tsamari a tsakaninsu abu ne da ba za mu iya misaltawa ba, domin waɗannan tarin makamai da suka tara ya kasance na wuce gona da iri, ya wuce misali. Miliyoyin mutane ne da za su rasa rayukansu, za a asarar biliyon daloli, wasu shugabannin mulkin su zai ƙare a wannan yaƙi, wasu kuma za su fara daga inda aka tsaya. Kamar dai yadda na gaya muku, abu ne da ba za mu iya misaltawa ba, sai dai kuma mai fatan Allah ya kiyaye. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.